Kalaman ɗan ta'addan nan Mohamed Bola da kuma Idris Madaki wanda suka yi akan hukumar ƙasar Nijar da kuma ma'aikatar man fetur ta ƙasar Nijar yana tayar da ƙura, inda suka yi iƙirarin matuƙar 'yan China ba su shanye yarjejeniyar nan da suke da ƙasar Nijar ba, to za su yi aika-aika a wannan wurin, duk da kowa ya sani ƙarya ce suke, zancen banza ne. Za ku ji yadda wasu masana masu sharhi akan al'amarin suka yi fashin baƙi akan batun, suka kuma nuna ma duniya cewa wannan maƙaryata ne kuma ba su iya komai ba face zancen banza. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta mata Zinder TV Cat domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora a kowane lokaci. Mun gode.
Shine bayyanar wani bidiyo da muka gani yana yawo cikin shafuka na sada zumunta, inda aka ce wata ƙungiya ta 'yan tawaye da ake kira da suna FPL, ƙarƙashin jagorancin wani da ake kira da suna Muhammadu Sala, yana barazana, yana ƙarawa cewa sati ɗaya ko sati 2 matsawar Shinuwa ba su ci tuwon hashi game da bayar da wannan bashi na miliyan 400 na dala Amurka ba, to komi na iya kwaruwa. Har ma magana tashi ta yi nisa, ya ce akwai ma yiwuwar su lalata dukkan wasu aikace-aikace da aka yi na fitar da shi wannan ɗanyen man fetur daga ƙasar mu ta Nijar zuwa Jamhuriyar Benin. Sa'an nan kuma ya ci gaba da yin barazana na cewa sati ɗaya ko sati 2 in har sojoji ba su burkice babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ba, to su sun zo su ɗauki al'amari cikin hannunsu. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanga al'amarra da suke nan suna taso mana nan da can, in an liƙe nan can ta bucce. Jama'a, mu koma cikin masallatai, a ci gaba da azumi, a gaya ma Allah waɗanga mutane da suka yi sanadiyar tsundumar ƙasanmu cikin wannan hali, Allah ya saka mana a kansu, ya bayyana mana su ga hili, mana maganinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai jeudi ce, yawmul khamis, ta yi daidai da 9 ga wata na 4, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. To, saƙonka ya zo inda ya kamata a baka amsa. Ai, su ‘yan tawaye, ai ku ne ‘yan tawaye ɗin. Ai, babu ‘yan tawaye illa ku. Ku waɗanda kuka koma ganga kuka ƙaurace wa ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki mulki ya bayar ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Saboda kuna munafukai, kuna azzalumai, ba musulmin ƙwarai ba, kun koma ganga kun ce ba ku yarda da watan ƙaddara ba. Ai dama ku abin da kuke fata ne, a zo a kawo hari, a kashe kowa, a ɗauki mulki a baku. To babu wata matsala. Au, sai ka tattaro wa'annan waɗanda suka yi gudun hijira tare da kai suka bar Nijar bayan sun ci amanan Nijar, da kai kanka da su Idrisa Madaki ɗin da shi wanda kace ya jagoranci kowace ƙungiya ta, duk ku haɗe wuri ɗaya. Sai ku taho ku yaƙi Nijar, babu wata matsala. Eh, ku haɗe wuri ɗaya ku taho ku yaƙi Nijar, har da barazana wai za ku yi ma Nijar ko China kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, in ba haka nan duk abin da ya mai ko kuma wai su zo. Wai mutanen ga suna da hankali wai? Nijar, Nijar, wani shi taso daga daji shi kawo ma mutane hari har gari ya mai. Ta babu wata matsala. Shikenan, ku shirya. Amma shirye na muke ai. Babu wata matsala. Kuma mu yanzu dama ku riga kun nuna mana fuskokinku na asali. Kun nuna cewa ku ba 'ya'ya kuke ba. Kun nuna cewa ku ba Nijar ce a gaba gare ku ba. Kun nuna cewa ku 'yan teren kankuna kuka karewa da ku da duk waɗanda suka ɗauki makamai suna so su yaƙi Nijar. Mu ko muna aiki da hukuncin Allah maɗaukakin sarki, da kai da su Madaki Da duk wanda suka munafunci wannan gwamnati, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah, sani dai sakamako waɗanda suke yaƙin Allah, domin yaƙin Allah na Allah ya kawo gimshiƙinsa ka ce baka raida ba. Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bisa watan kujera. Duk duniya babu wanda ya sai gusar da shi daga watan kujera in ba Allah ba. Babu. Yaƙin Allah na ka ce baka yarda da watan kaddara ba. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna tahiya a cikin ƙasa da barna, kuna ƙarya, kuna lalakun magunguna bisa ga Nijar, kuna aibanta ƙasar Nijar, kuna tozarta ƙasar Nijar. Kullum in kuka tashi kuka waye gari abinda kuke fata mummuna abu ya afku a ƙasar Nijar. To Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu. Na farko in aka kame su so za a kashe su kawai kai tsaye. Haka Allah ya ce. Aw yusallabu, ko kuma a kame su a tsere su a tadda icce tsaye a soke mai dalili shikenan a huta. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a sare musu hannun dama da ciya hauni min khilafi akan saɓani, an sare hannun dama a sare ƙawa hauni, ko kuma an sare hannun hauni a sare ƙawar dama. Aw yunfo min al-ardi, Allah ce ko kuma a kore su su bar ƙasa. To dama su rige sun bar ƙasa azzalumai. Amma da duk aka kama su, wannan shine hukuncin da Allah madaukakin sarki ya daura ga dukkan maciya amana ƙasa wayanda suke zalunta Allah, suke zalunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskanci na azaba ta walakancin su a rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma idan alkiyama ta tsaye irin wayannan munafukai azzalumai maciya amana ƙasa suna da azaba mai girma a gobe alkiyama. Saboda haka mutanen Nijar sun huce a yi musu barazana. Ba wasu wai ƙungiyar 'yan tawaye ba, ko Amerika da Faransa ba ta yi ma Nijar barazana ba. Eh, babu. Mutanen nan na Nijar mazaje na, sozawan nan na Nijar maza na. In namiji kake, ai shi yaƙi hito na hito na akai, ku ce ga inda kuke sai a zo a iske ku, ba shi kenan ba. Da kai da su da acca abaja da wasu munafukai 'yan ta'addar da an Najeriya duk ku game a gamu cikin Sahara, ku ci ga inda za a gamuwa da ku, sai ku gari mazantakar ku. Ai ba haka na aka yaki. In mutum ya ce namiji shike, ai hili na aka hissuwa. Ga mu ka za ku zo a gamu, ba shi kenan ba. Yesu sai mu tura sozawan mu mu gani. Au. Tunda ku kun ce yaƙi na kuka yi na kishin ƙasa, azzaluman banza, barayi, macuta, ɗebabbe albarka, wanda Allah ya hita da baya gare su. Duk cutar da kuka yi ma ƙasar Nijar, duk ta'addancin da kuka yi ma ƙasar Nijar, duk fitinar da kuka haddasa ma ƙasar Nijar, duk 'yan ta'addan da ake kamowa ƙasar Nijar kuna sakin su, duk 'yan ta'addan da kuke baiwa kuɗi cikin kartuna, duk 'yan ta'addan da kuke ba albashi jika 200 da kaza kaza, duka wanga abubuwa bai isa tona asiri ba gare ku. Saboda kuna azzalumai. Ba ku da inda za ku cutar suwa in ba ƙasar ku ba Nijar. Saboda ba 'ya'yan halak kuke ba. Wace irin rayuwa ce wannan? To babu wata matsala. Ku shirya yaƙi ku taho ku yaƙi Nijar, ba shikenan ba. Eh, bakin ƙarshen magana kenan. Dama bakin ƙarshen magana tika tika yaƙi, to ku ɗarmo ɗamara ku to ku yaƙi mutanen Nijar. Amma ni na yi imani da Allah, sai dai uwa ta aihi ɗanta. Sai dai uwa ta sake aihuwar wani ɗan ɗa, ba wai wani madaki ba, wai ko wani maras dalili ko wani ɓartaye, sai dai uwa ta sake aihuwar ɗan ɗanta. Dan wallahi ba ku da kama ma irin ta jarumai wanda za a ce mutum zai iya hita hilin dagar shi yaƙi, ba ku da ita. Maciya amana Allah, maciya amana ƙasar Nijar, waɗanda ba su raida da ƙaddara ba. Kamar gare ku ne aka fara juyin mulki. Ɗaya babban albarkan da ba su raida da Allah ba ma gaba ɗaya. Wace irin rayuwa ce wannan? To babu wata matsala. Ku ɗar moɗa mara ku to ku yaƙi Nijar. Duk shedin da kun kai an ƙi ɗaukawa, ku ɗauko ɗamara ku to ku yaƙi Nijar. Yanzu shirin kuna akai. Ko ku ku huɗu ga inda kuke haya iske ku. Ba shi kenan ba. Ku huɗu inda kuke sai iske ku. Wai ko wani ya ɗauki bindiga wai ta laɓe bayan tunhaya, wai izgili shi kai masozawa. Shi madaki da annan shi na sarɓe ba cikin Libi na shike ba. Ku komo cikin Nijar.
Komo cikin Nijar ka to kai iskanci. Ko kana ganin ba a da labarin kana kai madaki? Ba cikin Libi na kuke ba. Ku shigo cikin Sahara ku taho Madama ko ku taho Toma ku ga iskanci. Ba shi kenan ba. Sai mutum shi laɓe da can cikin itacen dabino wai shi na kuwa, wai shi na mutane iskanci, wai shi ya aika hari. Ta babu laihi. Ku shigo ku to ku kawo hari, ana jiran ku. Ɗaya babban albarka waɗanda Allah ya fita da baya gare su ‘yan tawaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
À quelles conditions vous allez autoriser les navires à mouiller les eaux béninoises ?
Mais il suffit que les autorités nigériennes le veuillent. S'ils le veulent ce soir, ce sera le cas. Nous disons, mais bien sûr, on ne peut pas dire que les échanges avec le Bénin sont interdits, que le Niger ne veut aucun échange avec le Bénin, et demander que les bateaux pour le Niger viennent accoster dans nos eaux. Nous n'avons pas de conditions. Nous sommes ouverts, nous le voulons bien. Ça dépend d'eux. C'est eux qui refusent. C'est pas le Bénin qui refuse. Ils refusent que le Bénin et le Niger échangent. Ils refusent que les camions traversent le Bénin. Ils refusent que le port de Cotonou serve le Niger. Ils refusent. Moi, je le veux bien. Donc, je considère qu'ils refusent ici que le Sèmè, la plateforme de Sèmè, serve le Niger. Le Niger ne nous a pas saisis officiellement d'une raison particulière.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau, yawmul Khamis, jeudi, ta yi daidai da 9 ga wata na 5, miladiya 2024. Wannan bawa Allah, waɗanda ba su san shi ba, shine shugaban ƙasar Benin, Patrice Talon. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi 'yan Nijar sun ruɗu da magunguna waɗanda karnan farauta 'yan siyasa suke yi, waɗanda ba su da kyaukyawar fata ga ƙasar Nijar. Ko da wane lokaci in suka kwana suka tashi, abin da suke fata a cikin rayukansu da ilimin Allah, so suka yi a ce wata musiba ta afku a ƙasar Nijar. Saboda mi? Dan a ce majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ta kasa. Wannan mutane suna zalunta ƙasar Nijar. Wannan mutane suna cin amanar ƙasar Nijar, kuma tare da cewa su 'yan Nijar ne, wallahi, da ilimin Allah, da yawa daga cikin ɗaiɗaitun karnan farauta su, su 'yan siyasa, da za a samu wata dama wadda za a iya haɗa kai da su da a cuta ma shugabannin Nijar, wallahi 100 bisa 100 za su bayar da goyon baya. Saboda zuciyoyinsu sun yi rige sun yi tsatsa, zuciyoyinsu sun rigaya sun yi tsatsa bisa ga abin da suke ci na haramun na dukiyar ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Saboda haka su dan ɗan wannan abu da suke samu ba su ƙi ƙasar Nijar miliyan 26 duka su shiga a cikin musiba in dai su za su yi kyaukyawar rayuwa. Mutane da yawa daga cikin al'ummanmu na Nijar ana ruɗin su da cewa majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba sa son su buɗe boda ta Benin. Kuma ga talakawa suna wahala, suna kaza, suna kaza. To ni abin da nake so in fahimtashe ka, in dai kai mai kishin ƙasar Nijar ne. Duk yanda mun ka kai ga son wannan ƙasa ta Nijar, wallahi ni niya da yaƙini wa'yanga so za su yi mu son Nijar. Saboda su rayuwarsu suka ba da don su ceto ƙasar Nijar. Ko su yi nasara ko kar su yi nasara, Allah ya sa sun kai nasara. Ana fahimta? Kenan duk abin da zai sanya Nijar ta ci gaba, niya da yaƙini wallahi wa'annan bayan Allah za su kama wata hayya. Duk ko abin da suka tabbatar da cewa zai mai da wannan tahiya baya, zai mai da ƙasar Nijar baya, ina da yaƙinin ba za su taɓa yarda wato ƙasar Nijar ta koma baya ba. In aka ƙaddara mutanen da suke cin abinci Benin, mutum dubu nawa na in za a lissafa su da mutanen da al'umma da ke cikin Nijar miliyan 26. Ba na karantar da abin da suke samu na ba, amma ka dubi yawan al'umman Nijar, kuma ka dubi mutanen da su suke cewa suna cin abinci a ƙasar Benin.
Mutum nawa na? Saboda su wa'annan kaɗankin mutane wanda ba su wuce 100,000 ba ko 50,000 ko ma miliyan 1, za a iya sadaukar da mutane ƙwaya miliyan 26? Ina so ka ba kanka amsa fa. Duk yadda ake so su ji daɗi, za a iya sadaukar da mutum miliyan 26 bisa ga mutum miliyan 1? Aƙalla dai a ce mutanen Nijar waɗanda ke haraka ta ɓangaren Benin miliyan 1. To kai da kanka kana ganin hankali ya reda a sadaukar da rayuwar mutum miliyan 25 saboda miliyan ƙwaya 1? Kaga a hankalce in ka yi haka sai a ci baka da hankali. Shi wannan bawa Allah munafuki ne, shugaban ƙasar Benin. Ai ya san dalilin da ya sa shugabannin Nijar suka ƙi da a buɗe bodar Nijar. Ya sani. Kuma ai majalisa ma da suka zo aka yi magana da shi da 'yan majalisa ne, ai akwai inda sun faɗa mai gaskiya. Akwai inda suka ce masa ko muna ba za mu raida mu shirya da kai, sa'annan kuma ka kawo muna abokan gaba ka aje kusa gare mu, sa'annan ka ce a to a shirya a zamna lahiya. Ba shi taɓa yiwa. Mutum nan da kuka ɓata ku da shi, kuka yi faɗa ku da shi, yace zai ɗauki kowane irin mataki na shiga ya yaƙe ka, ya durƙusashe ka cewa da Faransa da Amerika. Yanzu wannan bawa Allah su ne ya jangalo ya kawo su iyaka da Nijar ya aje. Saboda girman Allah yana buƙatar shiri. Mu musulmi muke. Muna da hankali wa. Muna da basira fiye da duk wanda ba musulmi ba a duniya. Yanzu shugabanninmu sai su raida a buɗe boda saboda gyaran rayuwar wasu ƙalilan daga cikin 'yan Nijar. Shikenan sai a taho a yaƙi ƙasar Nijar. Mu ba za mu damu da magungunan da maras dalili da ɓartayayyu irin shi suke faɗa awo, ai kenan tsoron Faransa, ai shi yaƙi yaudara ne. Musulunci ya karantar da yaƙi yaudara ne. Dole kuma ka bi hanyoyin da zaka kare kanka ka a yaudare ka. Dole ka bi wannan hanyoyi. In su zuciyoyinsu sun riga su yi tsatsa bisa ga abin da suke da buƙata na cin haramun ki dukiyar talaka da dukiyar Nijar, ba su ƙi a zo ƙasar Nijar a kashe kowa ba, da a ce su ga mulki an ba su. To mu 'yan Nijar ba za mu yarda da wannan ba. Da haka mu 'yan Nijar muna goyon bayan CNSP 100%. Kuma wallahi mun yarda duk abin da suka ga ya dace su aikata bisa ga wannan tahiya. Don su yi mu yaƙini, su yi mu fahimtar yadda wannan tahiya take. Ni nan gari cikin garin Tawa. Kai kana Doso, kai kana Agadez, kai kana Difa, yaya za ka labarin bodar da akwai tsakanin Nijar da Benin? In ka ce za ka komowa ka yi magana akan wanga al'amari ba magana da shugabanninka sun ka zartar ba, wallahi sai a ci zuciyarka akwai tsatsa a cikinta, kai ba mutumin ƙwarai kake ba. Saboda su sun yi mu tabbataccen labari game da sha'anin bodan Nijar da Benin, saboda su suna da wakilan da akwai, suna da na'urorin da suke hango musu cewa akwai wata matsala wadda za ta iya cutar da ƙasar Nijar nan gaba idan aka buɗe watan boda. Ni ban da wannan ilimi. Shikenan sai in to ita haushi, ita ganin laihin shugabanni na. Kuma wannan ayyuka gaba ɗaya ana yin su ne saboda kare rayuwa haƙƙin talaka. Wallahi saboda muna suke yi. Duk wannan ɓaci da ake masa CNSP, duk wannan baƙin jini da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ga ƙasashen duniya, turawan mulkin mallaka masu su zalunci ƙasar Nijar, wallahi wannan saboda kawai a ceci rayuwar talakawa ne. Mutum ya taho yana yaƙi dan ni, sa'annan kuma in komo in ce ni na zai yaƙi ne, ai na zama butulu. Wallahi baka da imani. Saboda wannan majalisa ta mu ta ceton ƙasa ta zo ne don ta ceci Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Patrice Talon ƙarya ne yake yi. Ya san dalilin da yasa aka ƙire da a buɗe boda. Ba ka zakkuwa ka ce ka yarda ka shirya da ni, kuma ka ɗauko maƙiyi ka kawo kana maƙocina ka aje wanda maƙiyina na yana biɗata ko ta wani hali, ka aje shi kai ga iyaka da ni, ya zama shi na ga maƙotaka tsakanina da shi. Sa'annan ka ce mini ka taho mu shirya, mina na ka ɗauke ni, dolo na ka ɗauke ni. Kai da arne ba musulmi ba, kai ya hankali, ni da an musulmi zan kasa yin hankali. Babu bambanci tsakanin arnanci da musulunci.
In muka komo muka ce za mu bi abin da suke so, kenan sun nuna kenan su da arnawa waɗanda ba su san addini ba. Mu da addinin musulunci ya karanta mu wayo, ya karanta mu hankali, ya karanta mu dubara, ya karanta mu makirci kala-kala. Tun kafin zakuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake karantar da al'ummar musulmi makircin turawan mulkin mallaka da ainihin wato Yahudawa. Allah ya sa mu gane, 'yan uwana 'yan Nijar. Assalamu.